Jini sai da yi sati yana zuba, sati 3 yana zuba, kuma da ta ɗau azumi sai ya dawo. To me hukuncin azuminta? A sha ruwa lafiya.
Da ta ɗau azumi sai ya dawo.
O, da ta ɗau azumi sai ya dawo. Wannan jini na rashin lafiya ne, tunda an riga an yi ɓarin ya zube, kuma da kin ɗau azumi sai ya dawo, na rashin lafiya ne, kuma akwai shaidanu shaidanu a tattare da shi. Dan duk jinin da sai an ɗauki azumi yake dawowa, to wannan yana nuna akwai shaidanci a ciki. Ki azumin ki lami lafiya. Na'am. Ki azumin ki lami lafiya. Kar ki sha azumi saboda wannan jini. Jini ne na rashin lafiya, amma na ba da shawara ki je ki ga likita. Ki je ki ga likita. Allah ya ganar da mu. Wannan ta ce, malam Allah ya sa ka tashi lafiya. Ka tambaya ta kamar haka. Ta ce aurenta ya mutu, tana zaman zamanta a gidan iyayenta, mai gidan nata sai ya zo ya ce mata wai ya mai da auren. Ita kuma ta ce ba za ta koma ba. Me yasa ba za ki koma ba? Ta ce baya ba da abinci kuma yana da shi, marowacin mutum ne mai keta. Na'am, ya halatta mace ta nemi mijinta ya rabu da ita, ta kashe aurenta idan baya ciyar da ita. Dan ba inda shari'a ta ce mace ta zauna da yunwa mai gida baya iya ɗaukar nauyinta. Tunda bai da halin aure, bai da iko, sai ya haƙura. Wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadli. Wanda ba su da hali, ba su da iko, su kame, sai Allah ya wadatar da su. Tunda ya sake ki zaman yunwa ake, ina miki murna, Allah ya baki mijin da zai ciyar da ke. Amma yanzu wannan mayar da ke da yayi, dole sai alƙali ya shiga. In dai baki gama idda ba ya ce ya mai da ke, to dole fa auren ki ya koma. Dan yana daga cikin illa da matsala miji ya sake ki baki gama idda ba ya ce ya dawo da ke. To dole aure din ya koma, sai dai in ba za ki koma ba ki zauna a gidan ki ce ba za ki koma ba, iyaye su shiga ya sake sakin ki. In ko ya gagara, abu ya gagara, sai a tafi wajen alƙali. In kin zauna a gida kin ƙi ki koma, ba ki laifi ba, saboda ba abinci a gidansa. Idan kuma ya miki alƙawari, ya zo ya rubuta takarda ya alƙawari gaban iyayenki cewa zai rinka kawo miki abinci, to ina ba da shawara ki koma. Saboda zawarcin ma shi ma ba daɗi ba ne da shi. Kar ki zo ki dawo mun baɗi ki ce malam ka bani fatawa ka hana ni komawa fa gashi aure ya gagara har yanzu. Eh, ai na san halin ku. Yawwa. Ki je ku sulhunta, ki ce za a kawo abinci, ki tabbatar tukun ya zube muku buhun shinkafa, buhun masara da abinci tukun na, sannan sai ki koma. Idan ba abinci kar ki koma, ni ina goyon bayan ki akan wannan, kuma daidai kika yi, baki saba Allah ba. Dan ba zai zo ya kashe ki da yunwa ba. Kuma rayuwar aure ba ta yiwa da yunwa. Kuma in bayi da hali shikenan yana da uzuri sai ya haƙura da auren. Ba a yin aure sai da iko. Idan kuma kina da sana'a, kina da hanyar da zaki iya ciyar da kanki, kin ga zaki taimaka masa, to ki koma ki ci gaba da zaman aure, ki ci gaba da ciyar da kanki. Allah baki ladan ciyar da kanki. Allah ganar da mu. Kuma da wannan nake jan hankalin maza da suke ji na ko suke kallo na, wallahi duk namijin da ya auri mace ya ajiye ta da yunwa, baya ɗaukar nauyinta, baya ciyar da ita, ya sani yana tara wa kansa zunubin da ba lalle ya iya samun sauƙi a kansa ba ranar tashin kiyama. Dan barin mutum da yunwa ba ƙaramin bala'i ba ne. Yau dabba ma ka batta da yunwa aka ce mutum zai shiga wuta. Yanzu akwai matar da ta shiga wutar jahannama saboda mage kuliya. Mage kuliya fa ta ɗaure bata bata abinci ba ta shiga wuta. Mutum ya ɗaure akuya ba abinci sai ya shiga wuta. Yaya za ka ɗaure ɗan adam babu abinci? Kuma abin da ke damun ku shegiyar jaraba ce ta 'yan matan zamani, da an ga saurayi yana wanke riga, an ga yana barazana, yana ɗan hawa mashin mai abin nan, sai a ɗauka yana da wani abu, walhali kuma ba kayansa ba ne, ba nashi ba ne, bai da sana'a. Ya za a je a auri mutum bai da sana'a? Kwanan nan wata ta bugo fatawa, Malam da Allah ni wallahi a taimaka min da addu'a kaza kaza kaza, babana ya zo ya yi abin nan ya hana ni na yi aure kaza kaza kaza. Na ce me ya faru? Na yi mata tambayoyi. Da cikin tambayoyin da nake mata na ce me sana'ar mijin naki da zai aure ki? Eh, an san dai bai da sana'a, amma ai Allah ne mai bayarwa. Ni na ce ni zaki gaya wa Allah ne mai bayarwa? Bai da sana'a, Allah ne mai bayarwa. Na ce to wannan soyayya taki ta ƙarya, duk inda kika je kika zauna wata ɗaya wata biyu kuka cinye yar gara da aka kawo muku, kika fara zama ba abun karyawa, da rana aka zo aka fara zage-zage ana buge-buge babu, daga nan zaki gane babu soyayya tsakaninku. A lokacin ya riga ya miki ciki, ya haɗa ki da nauyi, ki je zaman gida ki zauna wata 9 wata 10 shekara 1 2 kina zaune babu aure, ya sako ki. Na ce to ni ba zan goyi bayan ki ba. Duk wanda ya zo yana neman aure bai da sana'a, a yi haƙuri ya samu sana'a, musamman a wannan zamani. Dole sai yana da aiki. Kuma ku tambayi matan da suka auri mazajen da ba su da aiki ko mazajen da ba su da sana'a. Idan ana cikin auren ne larura ta zo aiki aka rasa aiki, wannan wani abu daban. Amma mutum ya ɗauki yarsa ya bawa wanda bai da sana'a saboda kawai ana neman kai da yaran matan. 'Yan mata sun yi yawa a gari, zaƙe-zaƙe ga sunan, saboda haka sai a je a yi ta ba da su ba aiki, a zo a yi ta tara mana zawarawa. Ki ga yarinya karama da ɗan ƙaramin jariri a hannunta, ita ma bazawara, wacce ta goyo biyu, ɗaya yana zubar da majina, ɗaya yana gadon baya, ɗaya yana rarrafe. Ya aka yi an sako ta, ya aka yi ba abinci ba kaza. To me ya kai ku? Ki haƙura, ki haƙura, ki zauna a gidan iyayenki, ko ki shiga makaranta ki yi karatu, ko ki samu 'yar sana'a ki rinƙa yi har Allah ya kawo miki wanda yake da hali. Amma magana aure ba sana'a, miji ba sana'a, ni dai ni ba zan ba da wannan fatawar ba. In wani zai bayar, ni dai ba zan bayar ba, saboda ni na san matsalolin da suke faruwa. Auren mutuwa yake, baya zama. Yanzu gashi nan ta gudo, wannan da kafarta ta gudo, ta ce ba abinci. Ɗan ɗumamen nan tuwo miyar kuka sai ya gagare ka da safe. Ai ta roƙo ana bara. Yanzu akwai matar da aka samu mutuncinta take bayarwa wa maƙota su lalata da ita ta samo abin da za ta ci ta bawa kanta da 'ya'yanta. Mijin yana nan shi banza yana kwance kawai, sai shegen maula da roƙo. Ga ƙarfi a jikinsa, ko faskare zai iya ciyar da kansa, amma bai zai yi ba, saboda malam Bahaushe ne, malam Bafulatani ne. Ai ta cutar da yara ƙanana 'yan mata masu mutunci da daraja, a aurar da su, ku zo ku ga sun zama abin tausayi. Wata yarinya in kin ganta wallahi kamar baturiya, lafiyayyen yarinya mai nutsuwa mai hankali, amma me ya fito da ita? Yunwa. Wai ashe baya ya sana'a, baya aiki. Ku yi haƙuri, na san wannan wa'azin maza ba za su ji daɗin sa ba, wasu ma ba za su ji daɗi ba, amma gwanda mu gaya mutane gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi su ji. Lallai Ƙur'ani ma cewa ya duk wanda bai da iko ya kame. Wata mata ta zo ta ce za ta auri Mu'awiya. Mu'awiya bai da kuɗi, bai da hali. Annabi ta nemi shawara. Manzo Allah ce amma Mu'awiya fa su'ulukun la mala lahu. Mu'awiya talaka ne, bai da komai, ba zai iya riƙe ki ba, kar ki aure shi. Haka annabi ya gaya wata mata da ta nemi shawara. To yaya mutum zai zo ya ta aure yana kashewa, ya aure waccan sai ta sa riga ta ƙarya, yana ta magana ta ƙarya, yana ta karya hula na ƙarya, ashe bai da komai. Ki zo ki aure namiji ya yini miki a kwance a ɗaki, yana ta birgima, sai dai da ya tashi, ina abinci na? Baka kawo ba za ka nemi abinci? Allah gyara halinmu. Kun gane karatun ko ba ku gane ba? Ai ya kamata ku ci Allahu Akbar tunda na muku yaƙi yau kan ko? Bana dai ba karamci kenan. Wallahi ba daɗi. Duk wanda yake da ƴa mace a ƙasan nan ta je aka sako ta ko ta faɗa irin wannan yanayi, ba daɗi. Yanzu akwai wani auren da na ɗaura, uban yarinya ya zo ya same ni ya ce malam auren nan da ka ɗaura mana fa na kashe shi. Na ce a'a Alhaji me ya faru? Ya ce wallahi na kashe shi. Me ya faru? Ya ce to ba abinci. Na ba da yarinya ta budurwa ƙoshashiya lafiyayya bulbul da ita. Wata rana yarinya ta ta zo gaishe ni ziyara bayan watanni, sai na ga yarinya da haƙori haƙware kacau haka haka. Ya ce na ga ƙasusuwa, ya ce wance a asibiti kika kwanta? Ta ce baba lafiya ta ƙalau. Ya ce me ya faru? Ta ce ba abinci. Ya ce ba za ki gaya min ba? Ta ce to baba ka aurar da ni kuma in zo kana ba abu nan. Ta ce baya bani abinci baba. Ya ce wallahi sai haƙware kawai.
Ya kira mijin ya yi masa magana, kawai sai fara masa rashin kunya. Kai baka san halin da ake ciki ba na yau, kai baka ya ce to ya ware mata duk wata yana dan bata wani abu na albashi. Ya bayar, ya bayar, ya bayar, ya ga duk wata ya ciyar da ƙato, ya ciyar da yarsa. Sai ce kai, shi bai zai iya wannan aure ba, in baka yata, in maka gado, in maka katifa, in maka kujera, in maka kayan kicin, in maka kaza, in baka dan adam, kuma kullum wata ni zan ciyar da kai. Ce ba zan iya ba. Yace wallahi auren nan sai an kashe shi a dole. Haka ya murkushe auren nan, ya kashe shi, ya mutu. Na yi masa haka, na ce an gaishe ka ƙwarai kuwa. Ai ba laifi ba ne, wannan shine zama. To kashe ta zai yi? Kashe ta zai yi? A daina zuwa ana kai yara mata, ana kai su aure babu ba abinci, ba zai yiwu ba sai da abinci. Wanda ka tirke yarka a gidanka ka san wahalar da za ka yi ka neman mata. Allah ya mana afuwa. Wannan take cewa assalamu alaikum, ina da tambaya ta kamar haka. Ina da mahaifiya kuma muna tare a gida ɗaya, amma fa babu zaman lafiya. To da ke da mahaifiyakin? Ba, ok, to shikenan. A'a, ya ce da shi da mahaifi, to namiji ne turo, bari mu karanta tambayar mu ji. Ina da mahaifiya kuma muna tare a gida ɗaya, amma babu zaman lafiya da ita da matata. Wai ba ma bata abinci, kuma gaskiya malam abun ba haka yake ba. A taƙaice dai kawai wai an mallake ni. Ina son a yi mata nasiha domin tana nan a gabanka tana zuwa. To hajiya, sai hajiya hande kam sai munyal. E mo windi ɗerowel mo hokki malam hande kam. To ina jin a cikin dattawan nan ne, ko dama ko hagu ko dai nan gaba gaba na ɗin da wata. Allah ya sauke, Allah ya sauke. A ai kun gane tambayar ko? Wannan ɗanta ne ya turo, ni na ɗauka na ce to me ya kawo tambayar namiji nan, ashe so yake a ɗan masa aiki a nan. To kwatin da hajiya Allah ya kawo ta nan yau za ta gyara daga yau. A yi mata addu'a ce Allah shirye ta, Allah ya sa tsohuwan nan ta gyara. Yawwa, wai ba ta zaman lafiya da matarsa. Kin ga abin da muke faɗa kullum a karatu kenan. Ina jin darasinmu na farko mun yi magana akan wannan. Yau idan an ga mutum yana zaune lafiya da shi da matarsa, wai sai a zo a yi ta gulmace-gulmace a ce sai an raba aure, wai matar ta mallake shi. So ake a ji kana mutuncin matarka, kana zaginta, kana wulaƙanta ta. Wallahi wannan ba daidai ba ne, wallahi wannan kuskure ne. Da aka yake uwa, ki gode wa Allah da ya sa ɗanki yana da matar da suna zaman lafiya. Kuma kin ce ba a baki abinci, amma ɗan ya ce ana baki abinci. To ki daina yin ƙarya don ki ɓata auren ɗanki. Kai kuma mai wannan tambaya, ka bincika ko dai soyayyar matarka ne ya lulluɓe ka, ya sa ba ka ganin laifin matarka, watakila tana azabtar da uwarka. Ka bincika tukunna ka tabbatar shin ana bata abincin, ko watakila bata bata ne take gaya maka tana bata. Yawwa, kin je ina bayanin nan, naje wata tsohuwa tana haka dai haka dai. Watakila kar mu zo a cutar da tsohuwan nan, watakila ba a bata abincin ne. Kuma ita matar ta je ta yada take gaya wa mai gidan cewa ana bata. So da Allah muna so a bincike akan wannan, amma dai ala ayi halin bai kamata suruka ta rinka faɗa da matar ɗanta ba har tana cewa an mallake mata ɗa, bai kamata ba. Kuma wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin matsalolin haɗa gida da uwar miji da matar ɗa. Akwai matsaloli masu tarin yawa. Zai yi kyau a rinka sa katanga tsakaninsu ana aika mata abinci kawai, saboda wasu dattawan Allah zai rufe asiri, akwai sa ido gaskiya, kuma suna da kishi. Allah ya Ubangiji ya baku ikon gyarawa. So ba daidai ba ne Kuskure ne, fatan mu Allah ya ba da ikon gyarawa. Saboda yanayi na lokaci, insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Allah ya sa albarka, Allah taimaka. Masu marayu ne kawai za su tsaya, yara marayun nan su ne kawai za su tsaya, a ɗauki sunansu, a tabbatar, a tantance su. Sauran kuma sai kowa ya tafi gida sai gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma muna shaida muku bana ma muna da zuwa gidan kurkuku da za a kai musu taimako da tallafi kamar yadda aka saba. Wannan makaranta mai albarka ana kai tallafi gidaje na kurkuku, mai magi ne, mai sutura ne, mai omo ne, mai sabulu ne, mai menene, duk ai ta kawo 'yan hizba a fara tarawa. 'Yan hizba sai a fara kara taimakon da za a kai gidan kurkuku ko insha Allah Tabaraka wa ta'ala, da kayan sawa da sutura da waye da sauransu. Farkon zuwa na garin nan akwai matar da kafin ma mu fara karatu ta turo Ghana Must Go guda a cike da kayayyaki da za a raba wa mabukata insha Allah. Muna mata addu'a, Allah Ubangiji ya bata lada, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna fatan Allah ya kai ku gidanku lafiya, Allah ya tsare mu da dukkan fitina, Allah ya zauna da mu lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai, kai, buɗe, buɗe ƙofa.